Cewa eh sama ta kas, a kwana anai ba a hutawa. Eh sama ta kas, da wance da wani suke kullawa. Eh sama ta kas, kidoku da rana yakan karawa. Eh sama ta kas, alan alala ana lalawa. Eh sama ta kas, waɗansu kawalci ke kullawa. Eh sama.
Ki haƙuri 'yar uwata. Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta anan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yarda da Abdul. Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba, duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kura kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jaraba. Idan kuma kika gaza yin haka, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata, na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta.
Tima, na'am. Abin da ya sa kika ga na kira ki, ki zo cikin nan ina son magana da ke. Shine magana gaskiya, wani alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Kaso in baki ki ɗan taɓa. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gan su nan. Da kika ci.
Dakata manjiya, ba haka bane ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu.
Ƙwarai.
Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi niyya ba. Ban gan shi ba, ko wane ne. Da ke da alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wani in kwana? Saboda ga Abdul ɗin fa ya zan yi da shi.
Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abu ne da za a yi shi na kwana ɗaya.
Ba ni nawa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shi ne a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko ba damuwa na da ke da alhajin. Shiru shiru ba wasa ba ne. Kar ki ga ina shiru shiru, na fi ki fitsara da rashin kunya, sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa, sai ki je ki kwana. Ga hanya na, ba hakan bane ta fito da ni. Ki dakata, bana buƙata.
Lallai yau na tabbatar da cewa ke 'yar tsiya ce, Tima. Amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan, sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa.
Matan gida. Yau dai ina tare da wani babban muhimmin abu na farin ciki na jin daɗi. An turo mana da kuɗi gidan nan, wasu dan za mu yi baƙi. Dukan ku zan ba ku naira 50,000 50. 50? Eh, 50,000. Ta je ta gyara jikinta, ta yi dirka, ta yi lalle, ta yi kitso, banda wasa fa.
Kuma daga rana irin ta yau, ba a yadda wata daga cikinku ta ƙara kula wani namiji ba, har sai wa'annan baƙin 'yan Abuja sun zo sun tafi. Da fatan dai kun gane.
Mun gane.
To, kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki, irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine, wannan abin alfaharinku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abun da ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a taimako huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya, ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba Mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya, ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, Mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa, to za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To me kike wani ɓata rai?
Me wai kike taɗe rai ne?
Tana ta wani haɗa rai. Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace za a yi harka.
Kina nan ko ba
Yau in kika tafi biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki, shekara ta 35 ina ajiye yan banza. Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ne zai tarar. Ha? Bari in gaya miki, tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki. Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa, amma ya saiwa yarinyar bariki mota NF da scholarship. Ha? Can an bar uwa da surfe. Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iya kansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki Mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa dai bariki ko? Ka gama barikinka tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni? Baki ganna ba a lalace. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. A gani nan kullum a cikin tayin hankali. Sai gumi nake yi. Iya masifar da nake iba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi ku take. Ku tashi.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dole in gaya maka. Ko kai mun dare dole wata ran ka neman rana. Ba don komai ba Abdul. Kai ka riga ka san duniya ta canja. Ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya. Duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata. Kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata. Ofis za ka yi sai ka sirka da mata. Tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba. Tallan hoda, tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba. Yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abin da baka taɓa zata ba. Sakamakon a ajiye namiji zalla.
Wani daidai gurin.
To yanzu Abdul in ban da abunka, yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan, ita ce walwalin gidan nan, ita ce samun mu. In muka rasa ita ce. Wani dan ita yake shigowa, amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta. Amma mursisi tusan mu kitsiya, yarinyar nan an kahure mata kunne ta ki ta saurare mu.
Harka tana zuwa gidan nan ba ma samu.
Man ɗanta ne, ni na kasa gano me isa. Eh, man ɗanta ne, ni da kai ba san ino malarakan mu take ko ba haka ba ne ba, ko ma eh mun yi faɗa ni da kai daidaita muke ba tare da eh kowa ya sani ba, ko ba haka ba ne ba, saboda kai ma yan kuɗi ne kuma kuɗin shekara nake biyan ka.
To
Na mamakin yacce wai yarinyan nan ba auren ta nake ba, to ya za a yi wani zargin cewa harka arziki tana tasowa eh ina toshe mata. Ba haka ba ne ba, baka san ma mecece matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyan nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin te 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 ki barbara ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama shi an daure shi, ka gane ba ma ta yadda da ni. To ha fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta, ni ba ka da matsala da ni. In magana ce ta haya, zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara, ko ban maka kwalkwal ba, zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara kuma sai mun yi rubutu kai sainin ne sainin saboda na san ka ɗan rigima ne ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka ka ce ka ban min na shekara ni zan daidaita harkar.
Abdul, Allah ka karkato min da hankalinta.
Na jin ka. Zan samu amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Abin da nake so da kai. Kana ji na? Abin da yake damuna alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya ma ɗan da tuwon banza ne.
A
ba da harkar kuɗi ba ka da iyaye.
Kai?
Ba sami dare sha biyar rana kai.
Ba ka da hankali, yaro ne kai.
Bari gaise da ni kai yau.
Ba zan durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma da mutunci zuwa yi mun.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka. Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari. Idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi? Alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
Na fi tun da na gano harkar nan ta karuwa ce gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar mai waya ce.
Abdul, kana ji na?
Antani ban ba ce ma ban.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na yi sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi bata ne kawai ba zan ba.
To mu je ka ɗan ban wani abu. Za a yi harkar nan an gama. Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mun? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba.
Sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi? To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.